Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shekara ɗaya kafin komawansa zuwa ga Allah ya yi hajjatul wada. Ana dawowa daga hajjatul wada ranar 18 ga watan Zulhijja, sai ya tsaya a wani waje da ake ce Gadiru Khum. Ga jama'a gaba ɗaya, ya yi hutuba mai tsawo. A wasu riwaya ce ba abin da ya rage a wannan hutuban bai faɗa ba, ya faɗi komai da komai. Daga cikin abin da ya faɗa ya ce, jama'a, ba ni ne Allah ya ce annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim ba? Suka ce haka ne. Ya ce to man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Duk wanda nake maulansa to ga Aliyu shi ma maulansa ne. Wannan hadisi ya tsallake dukkan ma'aunai na garbala, wato ya tsallake dukkan irin wanda za a ce jawazal kamfara. Wasu malamai ma sun ce mutawatiri ne, domin an ruwaice shi ta hanya ya fi 150, an ruwaice shi daga sahabbai sun kai 30. Ina fatan mun fahimta. Man kuntu maulahu fa hadha aliyun ko fa aliyun maulahu. Shikenan sai suka ce to wannan a wajen su ishara ne na shugabantar da Sayyiduna Ali akan sauran al'umman musulmi. Ina fatan mun fahimta. Ijtihadin su ne, fahimtar su ne. In ka tsaya za ka yi farzin matsalan nan, wato littafai za a wallafa. Sai aka zo kafin wafatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ɗan kwanaki, yawmul khamis, wanda malamai suka san ranar da ake cewa yawmul raziya, hadisin da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas duk in zai faɗa sai yayi kuka. Sai abin da ya faru a wajen ya faru, sai suka ƙara tamassuki. Ban san tahlili, ban san shiga cikin details. Sai suka ƙara tamassuki da wannan cewa wannan abin shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shugabantar da Sayyidina Ali zai yi. Wasu suka yi masa bori a wannan lokacin. Ko da yake har ga Allah ba mu imani da cewa Sayyidina Ali za a yi mawasiya a wannan wajen ba. Da in ma haka ne to ai in wannan ne to ai Gadiru Khum din ya wadatar kenan, in ma Gadiru Khum wasiya ce. Amma mun yi imani cewa kin kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takarda a wannan wajen kuskure. Imani na kenan. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in tuti'uhu tahtadu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ati'u Allah wa ati'u rasula. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni. Ba a saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal ma kafura inda lafaz la yanbaghi qumu anni la yanbaghi inda tanazu'u, kamar yanda ya zo a hadisi, ka tabbatar kuskure ne, tunda Allah ne ya ce ma masu wannan an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ko Allah ne ya faɗa ƙararin, kuma hadisi ya ce aka dinga ɗaga murya har manzo Allah sun ce ku tashi, ba bai dace a yi jayayya a manzan Allah na waje ba. Saboda haka duk wani tawili da malamanmu na ahlus sunna suke yi, har ka gama wasu suna yaban babban sahabi, Allah ya kara masa yarda, wanda ya ce ba za a kawo takardan ba. Wasu ma a littafai yana nan a rubuce, kuma manyan littafai namu na ahlus sunna, cewa ya ma ceci addini ne ranar. Wallahi tallahi wannan kuskure, wallahi wannan fahimtar kuskure.
A ceci addini daga wajen wa? Daga wanda shi ne addini? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne za a ceci addini daga wajensa? Ai shi ne addinin, ai shi ne addinin. Ko baka ga malamai suka ce da ya bar garin da ake tafiya zuwa garin ibada, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da garin garin mutanen garin. Ko wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Ko ila Allah wa rasulihi. Sai hijira ta koma ga yana muna karantawa fa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Ban san ko mutane suna tsayawa su ta'ammulin ma'anoni da ma'anonin haruffa. Kasan ilimi ne guda da ake ce mai ilmu ma'anil huruf, yana da matukan muhimmanci a cikin ilimin usulul fiqh, matukan muhimmanci. To wa man faman kanat hijratuhu ila Allah, ba fillahi ba, ila Allah wa rasulihi. Ba na son shiga cikin wannan tafasil din. So ala kulli halin, Allah subhanahu wataala yana inda manzon Allah yake. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai suke cewa da Allah ya ce fafirru ila Allah, da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama ranan yana ba'if, to aka ce fafirru ila Allah, ga Makka ga Madina, ba za ka fita a guje. Wato inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, in ka je nan ne ka je wajen Allah. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahiman. So da kaga ɗan uwa, sai wannan waƙi'an ta faru, sai suka ƙara tashabbufi da wannan a matsayin hujja, suka yi fahimta. Amma mu fahimtar mu, Allah ne masanin mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai rubuta, ba wanda ya sani. Amma ayyana abin da zai faɗa ɗin, to ba wanda ya san shi, kuma ba wanda ya isa ya hana manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama isar da abin da yake so ya isar. Da abin asali ne a cikin addini, ba wanda zai hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar. Amma ƙoƙarin riko da wannan da sunan wancan fahimtar na da yawa daga malamanmu, ba mu tare da wannan fahimtar. Sai aka zo bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to a hadithatu Saqifa, Saqifatu Bani Sa'ida, ba zan shiga cikin shi ba, zan tsallake tunda biyar kawai nace zan kawo, zan tsallake. Sai ka je lokacin wafatin Sayyidina Uthman, shi ma a hawa ahdas ɗin abubuwan da Sayyidina Uthman ya yi, Allah ya kara masa, jawo su Marwan ibn al-Hakam, Allah ya kara masa yarda, a duk malamai sun gama bayani akan wannan. Da kuma yanda ya rubuta wa mutanen Misra wasiƙa su je a cire masa sarki.